فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم أخوهم شعيب ألا تتقون. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Kun kimsa? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Ina ji muna cikin suratul Shams ne ko? Mun kwana aya ta 8 ne?
Eh, haka za ta.
To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Allah ya ce qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa ya rabauta, ai qad faza, haƙiƙa ya rabauta, ya samu babban rabo. Wane ne? Man ɗahara nafsahu bitta'at wa amalil khairat, wanda ya tsarkake zuciyarsa da barin shirka da yi wa da'a ma Allah cikin abin da Allah yake so da kuma sauran ayyuka na alheri da yake, ta wannan ya rabauta. Ya rabauta da mai aljanna da rayuwa mai daɗi a duniya. Wato zai ji daɗin rayuwa a duniya, zai ji daɗin rayuwa a lahira, wanda ya tsarkake zuciyarsa daga shirka, daga munafurci, daga dukkan wasu abubuwa da suke ɓata mutum ko suke ɓata zuciya, ya zanto ya nisance su, to wannan mutum ya rabauta. Kishiyarsa kuma shine wa qad khaba man dassaha. Khaba ai bi ma'ana khasira. Can ba an ce faza ba, to nan khasira. Hakika yayi asara mutumin da ya dulmiyar da ransa, zuciyarsa da munanan abubuwa waɗanda suka saba ma shari'a, suka saba ma tauhidi, suka saba ma aƙida ta gaskiya, ya bi bata, ya aikata ayyuka na saban Allah, to wannan mutum ya yi asara. Wace asara ya yi? Ya yi asaran aljanna, don wuta zai tafi. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ci gaba.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها.
Allah ya ce kazzabat samudu bi tagwaha, ai bi tagwaniha wa baghiha. Hakika Yahudawa sun ƙaryata annabinsu. Waye annabinsu? Annabi Salih. Annabi Salihu wanda ya zo musu taguwa sakamakon ta'annutinsu da ta'addancinsu, suka roƙi a zo da ita, kuma ya roƙi Allah taguwan ta fita, amma suka kashe ta, suka ƙaryata shi. To shi ne na Allah ke ba da labari a taƙaice, ya ce kazzabat samudu bi ɗaguwaha, ai bi ɗuguyaniha, ƙetare iyaka, ta'addanci da suka yi na ƙaryata shi, na kashe naqatullahi. Allah ya ce idin ba'atha ashqaha, a lokacin da suka haɗa kai suka tashi azzalumi marar ɗa'a, marar tarbiyya, marar tsoron Allah, suka yi jinga da shi akan ya kashe ta, kuma ya kashe ta. Shine ashqaha, mafi rashin mutunci a cikinsu, shi ya kashe wannan taguwa ɗin. Na'am.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Faƙala lahum rasulullahi, shine Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Annabi Salihu ya gaya musu lokacin da taguwan ta zo, ya ce musu wannan taguwan Allah ne, yana kice mata naqatullahi. Kowace taguwa ta Allah ce, amma wannan litta'azimi, don girmama ta, aka ce aka dangana ta zuwa gawa, zuwa ga Allah. Naqatullahi, taguwar Allah. Annabi Salihu ya ce musu ku batta wasu kuyaha, kar ku hana mata shan ruwa. Domin lokacin da Allah madaukakin sarki ya fitar da wannan taguwa, an raba ruwan garin kashe biyu. Kwarin da suke shan ruwa, dama a kwari suke sha Samudawa, sai aka saka shi ranaku kashi biyu a sati. Akwai ranar da ta je ta sha, akwai ranar da su je su sha. Ranar shan su ba za ta zo ba, Allah ba zai bar ta ta zo ba. To aka ce to ran da za ta sha su kuma kar su zo, kenan kar su cutar da ita, kar ta menene ta cutar da su. Kowa aka sa masa rana, kowa akwai daurinsa, kowa akwai ton ɗinsa, nata daban, nasu daban. Sai suka ce a'a, da tafiya ta tafiya suka ce a'a, ba za a bai ma dabba rana ba, su ma rana su ba su yadda ba. Na aka kauda su kashe ta, kowa ya huta. To wannan a shiƙaha ɗin Shine suka yi jinga da shi, suka bashi kuɗi ya soke ta. Bayan Annabi Salihu ya musu wa'azi, ya ce utrukuha, ku batta, kar ku taɓa ta, ta'kulu fi ardillahi, ku batta ta ci ciyawa da sauran ganyayyaki wadda na Allah ne, shi ya tsirar da su, shi ya fitar da su, ita kuma taguwan Allah ne, ku batta, kar ku cutar da ita. Amma ina, suka ƙi ji. Fakazzabuhu.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Yayi. Fakazzabuhu, suka karyata Annabi Salihu, suka ƙi jin gargaɗin da ya musu, suka ƙi jin wa'azin da ya musu. Faqaruha, sai suka soke ta ta hanyar shi wannan da suka yi jinga da shi, suka soke ta, ya kashe ta. Sakamakon kashe ta, Allah ce fadamdama alaihim, sai Allah ya wargaza su, ya halakar da su. Bi zambihim, ai bi zunubihim, sakamakon laifinsu na ƙaryata annabin Allah da kuma kashe taguwar Allah. Fasawaha, ƙasan aka daidaita ta, aka murƙushe su, aka gama da su, shikenan. A samu wani kuma wanda zai hana Allah ya musu haka? Babu, ba wanda ya isa. Haka mutane su ji tsoron Allah. Waye wannan ne? Can kun zo ku riƙa kashe wayanku, hatta kai mu mun kafa doka fa a nan. Ci gaba.
ولا يخاف عقباها.
Yawwa, kaji Allah kenan mai iko buwaye, ba ya murƙushe su ba. Wala ya khafu uqbaha, ai wala ya khafu tabi'ata hadhihi uquba. Allah bai jin tsoron me zai biyo baya dan ya halakar da su. Kai ne za ka yi wani abu ka ji tsoron me zai biyo baya, amma shi Allah bai ji tsoro ba, ya san ba abin da zai biyo baya. Ka biyo baya ka yi masa me? Ka ɗauka musu fansa? Ka taimake su? Wala ya khafu uqbaha, Allah bai jin tsoron abin da zai biyo baya. Babu, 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 ba wani consequence, babu, an gama kenan. Mai kowa mai komai mai duka shine Allah. Ta mun gama da wannan sura, Suratul Shamsi, tana da aya 15. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, an mun yi kuskure Allah ya gafarta mana. Za mu je Suratul Laili, ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى.
Yayi. Kamar yadda Suratul Shams makkiya ce, haka nan Suratul Laili. Kusan duk yawanci surorin nan na ƙasa-ƙasa, yawancinsu a Makka aka saukar da su, wanda suke ɗauke da kalmomi taƙaitattu kuma wanda suka ƙunshi ma'ana mai yawa. Ya zama kamar ijaz na Alƙur'ani malarabawa wanda suke iddiyayin fasaha. Allah ya ce ya yi rantsuwa. Kun san akwai alƙasmu, akwai jawabul ƙasam, akwai rantsuwa, akwai kuma dalilin da ya sa aka yi rantsuwa ɗin. To Allah ya yi rantsuwa kamar can yadda ya rantse da wa shams, ya fara ce wa shams, ya rantse da rana. To nan kuma ya rantse da menene? Da wata, ai da dare kai. Ya rantse da menene? Da dare. Wallai, Allah ya ce wallaili idza yaghshaha. Allah ce yana rantsuwa da dare idan ya rufe mai rana. Ya gasha, wallaili idza ya gasha, ai ya gasha ash-shams. Idan dare shi yake rufe menene? Rana. To Allah ya rantsuwa da shi, ai aka sama bil laili, Allah ya rantse da dare. Eh, na'am.
والنهار إذا تجلى.
Yawwa, iza tajalla ai iza saqaha dawuha aw dawuhu.
Allah ya rantsuwa da rana idan haskenta ya bayyana, shine tajalla. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Tajalla shine abu ya sauka ka abu ya yaye. To Allah ya rantsuwa da rana idan ta bayyana, kamar yadda Allah ya bayyana ikonsa, haskensa ya bayyana a dutsen Ɗuri Sina ya rugurguce. Na'am, ci gaba.
وما خلق الذكر والأنثى.
Yawwa, wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Allah ya sake rantsuwa da wanda ya halicci namiji da mace. Wa kenan? Allah. Allah kenan ya rantse da wa? Da kansa. Allah ya rantse da menene? Da kansa. Kai ba ka daman ka rantse da kanka ba. Kai waye? Ko ka rantse da wani halitta, ko da wani shehi, ko da wani lai, kai hatta manzo Allah haramun ne ka rantse da shi. In ka ji wani cewa na rantse da Annabi Muhammadu, a jahili ne, bai san addini ba. Ko na rantse da mala'ika Jibrilu, jahili ne. Ko na rantse da aradu, jahili ne. Ko da kabarin Dan Fodiyo, ko da rawaninsa, wannan duk jahili ne. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Wanda ya rantse da wani ba Allah ba yayi shirka. Man ahlafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Manzo Allah ce duk wanda ya rantsuwa da wani ba Allah ba yayi shirka. Hatta Ƙaba ba rantsuwa da ita. Wanda ya rantse da ɗakin Ka'aba yayi shirka. Sai dai ka ce wa rabbil qabati, kan ka rantse da Allah kenan. In ka ce ka rantse da ubangijin Ƙaba, da wa ka rantse? Da Allah, ba da ita ba. Ba rantsuwa da Ƙaba, ba rantsuwa da annabi, ba rantsuwa da mala'ika, ba rantsuwa da shehi, ba rantsuwa da waliyi, ba rantsuwa da kowa sai Allah. Allah shine yake da ikon ya rantse da abin da ya ga dama. An fahimci wannan? Haka nan, wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Allah ya yi rantsuwa da abin da ya halicci namiji da mace, Adam da Hawa. An gane? Yawwa, ci gaba.
إن سعيكم لشتى.
Yawwa, to shine jawabul qasm din kenan. Wani shine amsa na rantsuwan da aka yi. Allah ya rantse da waɗannan abubuwa, ya zo ya rantse da kansa, ya ce lallai aikin ku ku mutane ya sha bamban. Wallahi ya sha. A ya sha bamban. Allah ya gaskiya. Ko kafiri ba zai karyata wannan ba. Aikin mu ba ɗaya ba ne. Yanzu ba ga mana masallaci muna jin karatu ba. Yanzu wani yana gidan giya, yanzu wani wajen caca, ko gane ba ne? Yanzu yana wani, yanzu yana nan suna fim, yanzu wani suna shirya drama, kai yanzu ma wani yana luwaɗi haka, yanzu ma wani yana zina, yanzu ma a daidai wani lokaci wani yana sata, a wani lokaci yanzu ma wani ƙarya yake shirya, yanzu ma wani tatsuniya yake yi. Ko gane ba ne? Wallahi duk abin da Allah ya rantse da shi, in kaga jawabin rantsuwa sai kaga haka yake. In ayyukanmu ne na ibada, wasu suna shirka a ciki, wasu suna bid'a a ciki, ko gane? Wasu suna ƙungiya, mu ba ma ƙungiya. Wasu suna ɗariƙa, mu ba ma ɗariƙa. Wasu suna madakhiliyanci, mu ba yan madakhila ba ne. Mu muna da sana'a. Mu ba mace ma zaune ba ne. Mu ba ma jira a kawo mana taimako ba ne. Mu ba yan raraka ba ne. Mu ba yan kwaram ba ne. Mu ba yan maula ba ne. Mu ba yan sugun ba ne. Muna da sana'ar mu. Yawa. Inna sayakum la shatta. Allah ce lalle aikin ku ya sha bamban. Wallahi ya sha. A ya sha. Yawa. Mu ba ma zuwa gidan shehunai kai musu ziyara. Ba ma zuwa. Mu je mu kan wani shehi muna jira ya mana iso, shi waye? Ba ruwan mu. Ina ruwan biri da gada? A ba ruwan biri da gada. Yawa, ba gadon gidanmu ba. Kuma mu gaji ɗariƙa ba. Ba ruwanmu kuma da masu yinta, don mun san bidi'a ce. Mu sunna muka gada. Ko ba gane ba ne? Kuma da ita za mu mutu insha Allahu. Yawa. Sunna dai, sunna dai, sunna dai, sunna dai. Yawa, sunna sak, bid'a sam. Kaji? Sunna sak, bid'a sam. Haka muke. Yawa. Inna sa'yakum la shatta. Aikin ku ya sha bamban. Aikin mu daban-daban yake. To Allah ya sa mu mai aikin alheri. Cikin ayyuka da mutane suke a duniya wanda ya sha bamban daban-daban daban. To Allah mu ka taimake mu, ka ɗora mu akan aikin alheri, kan aikin da'a.
Ka ɗora mu kan kyakkyawan aƙida irin aƙidan manzon Allah. Ka ɗora mu kan aƙidan sahabbai don mu mutu mu samu rahama. An fahimci wannan? Allah ka raba mu da bid'a. Allah ka ɗora mu akan sunna. In muka je lahira ana ce ga 'yan sunna, ga 'yan sunna, ga 'yan sunna, ga 'yan sunna. Ana ce mana udkhuluha bi salamin aminin. Yawa, amin, amin. Yawa, ci gaba.
فأما من أعطى واتقى.
Yawa, fa amma man a'ta wattaqa, ai anfaqa fi sabilillahi wajtanaba al maharima. Allah ka sa mu a cikin su.
Amin.
Daga cikin aiki wanda ya sha bamban, Allah ya ce wanda ya ciyar da yake da dukiya ya ciyar fi sabilillahi, ya taimaka ma wanda ba su da shi, wattaqa, kuma ya tsara dokokin Allah, ta wannan kan ya samu kyakkyawan aiki, ya rabauta. An gane wannan? Allah ka samu cikin su. In Allah ka ba mu dukiya, ka ba mu ikon ciyarwa wa fakirai da kuma aiki ma addini, ba hanyar barna ba. A duk wanda aka ba shi dukiya ya kashe ta ta mummunan hanya, ya yi asara, ya shiga uku. Sai sa manzo Allah ya ce duk wanda ya tara dukiya za a tambaye shi ta yaya ka tara, ta yaya ka kashe. Za a tambaye shi tambaya biyu: ka tara ta hanyar halal kuma ka kashe ta hanyar da shari'a ta yarda da shi, ko ku a ka tara ta hanyar haramu kuma ka kashe su ta hanyar haramu? Sai an tambayi kowa. Yawwa, sai za ka ce tsakanin masu kuɗi musulmai da talakawa waɗanda ba su da kuɗi akwai shekara 50 interval gap na shiga aljanna. Shekara 50 fa malam, wadda ma fa dai shiga kenan.
Da zai shiga kenan.
Cikin masu kuɗin sai talakawa sun shekara 50 suna aljanna, shi yana nan a tsaye.
Yana jira.
Ana jira. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.
Ba mu aljannan Firdaus.
Amin. Yawwa, to wa amma man bakhila fa?
Wasaddu ayi wasaddu.
To.
وصدق بالحسنى.
Yawwa, bayan ya ciyar da dukiyarsa, ya yi da'a ma Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskata kalma ta gaskiya. Wacce ce ta kalma ta gaskiya? La ilaha illallah, kalmar shahada. Ya yadda gaskiya ne da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya tsaya a kayi, bai karya ta ba, bai yi shirka ba, bai nemi taimakon wani wadda ba Allah ba. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wallahi abun mamaki kai, wato wadda Allah ya shiryar shine shiryayye. Man yahdillahu fa huwal muhtad. Wai musulmi mai sallah a ce masa ba a neman taimakon Annabi Muhammadu sallah ina an shiga musiba, wai har yayi fada cewa an yi zagi. A inna lillahi wa inna. Kaga wannan gaba ɗaya kwata kwata in malami ne ba bai san Qur'ani ba.
A bai sani ba. Sani.
A cikin wannan sura Tabarakal ladzi biyadil mulk, a ƙarshe ƙarshenta me Allah ya ce?
Ara'aytum, ara'aytum.
Ara'aytum in asbaha ma'ukum gaura faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah tambaya yi na ya ce idan ruwanku ya kafe, ku faɗa duk duniya waye sai zo ya taimake ku ya zo muku da ruwan? Annabi Muhammadu? Mala'ika? Waye shi? Akwai? A yake nan ba mai taimako sai Allah. In ruwanku, ruwan rijiyoyi suka kafe, na raguna suka kafe ba ruwa, Allah ce waye sai zo muku da shi? Waye shi? A to ku ba da amsa, waye sai zo da shi bayan Allah? Annabi Muhammadu? Mala'iku? Aljanu? Shehunai? Waliyai? Wallahi babu. Amma wai wannan aya iyaka na'budu wai ta rikitar, wai a kanta aka yi ni kurkuku, a kanta aka kore ni a Bauchi, kuma har malamai suka goyi baya. To yanzu lokaci ya yi, sakamako ya zo, mu ma muna kallo, muna kallo, ko ga ne muna kallo.
قال إن تسخروا منا.
Da malaman da ba malaman ba, wala duk muna kallo mu ma yanzu. Eh, an gani ko mutanen Bauchi Majority ayyuhan nasu da aka yi min wannan walakanci kuka yi shiru, ba ku ce komai ba. Ta yanzu kuma ku ɗanɗana. Ɗanɗana. Sako ya isa ko bai isa ba? Kuma ku ɗanɗana. Ba sai na yi dalla-dalla ba. A'a. Yunwan cikin kama ya ishe ka. Wurin sana'an kama da ka rasa ya ishe ka. Rusau kenan. Ai, ai. Wani yana ashar wai a jikin wani ɗalibi na, wai an raba shi da wurin sana'a, sai ce, "A wani ashar kuma da kai?" Ai gyara ake, gyara ne ai.
Ana gyara.
Gyara da gyara ko gargara. Yayi.
Wato
In aka dawo bakin malamai ko to yanzu yaya? Shiga social media ka gani. Yanzu ta kai malamai ba sa ma iya magana, irin wannan malamai ba sa ma iya magana, an ma rufe bakin su, hatta almajiran su ba sa iya magana. Sahan an ƙwace ta, su wa suka ƙwace ta? Gama garin mutane sun ƙwace ta, su suke magana. Wallahi, kaga an sako hoton malami, ana masa habaici, ana masa kakaci. Wallahi ba amsa. Allah ya sauwaƙa. A to, in an yi wa cewa wani mutunci, kayi murna, kayi, to gobe naka na zuwa. Ko ba ka ba ne? Tun ba a je gaban Allah ba, ga mun ga sakamako, sakamako, yawwa. Kai, akwai wani babban malami, wallahi, yana da hannu na kama ni, yana da hannu na korana. Kwanan nan sai da hijira ya zo Bauchi. Na san VIP ma da aka zo aka ɓoye shi da 'yan sanda suna gadinsa. Gidansa ya fi ƙarfinsa, ba zan faɗi sunansa ba, amma shi ya sani. Wala sai da ya gudo daga garinsu. Ɗan sandan ne ma yake faɗa cewa na fa an gudo, gashi a nan mu muke gadinsa a nan Bauchi. A wannan kwanakin kake ɗaga hannu akan me? Kana son faɗi sunansa ne, ba zan faɗa ba. Amma su almajiran sun san ya yi hijira. Hijiran da aka yi ta kuma ba don Allah ba, don tsoro. Don tsoron 'yan zanga-zanga. Wallahi na ga su auka masa a gidansa. Wuf, sai gashi a Bauchi. Ya zo aka bashi VIP. Ba zan faɗi namban VIP ba ma. Ina sani. Ina sani. Kai, Allah, Allah, Allah ne. Oh, oh. Yanzu su malam wani su 'yanci hada ai gudu. Da ɗan rawani. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ajaib, abubuwan mamaki. Wai ka annan laha. Da ka tuna wannan?
Wai ka anna Allah.
Ai, Qur'ani ne ai.
Wai ka anna wala yuflihu zalimun.
Yi mana. Me kake cewa? Bil munasaba. Wato coincident kenan. Wannan kadiya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kullum ka tuna ta, kana ƙara mun addu'a, ka ƙara. Ɗazu na ga wani mutum Maiduguri ya zo. Kun ji comment ɗinsa lokacin sallah ya tafi ko? Wani bawan Allah. Ya ce shi bai san da wannan ba ma sai wannan lokacin iyyaka na'budu. Ya ce 1000% ba 100% ba. Wala da'awa nan ta samu ɗaukaka sanadiyar iyyaka na'budu. Kun san Allah yana, komai yana da sanadi, komai akwai sabab. Sai wani abu ya zo muku kuna ganin sharri ne, sai zama alheri. Sulhul Hudaybiya da aka yi, ai da yawa musulmai suna ganin kaskanci ne, zalunci ne, har su Abubakar suka nuna rashin yardansu, ai Umar ya nuna rashin yardansa. Ya ce, "Limaza narda bid daniya da fi dinina, dan me da me da kaskanci addinin mu?" Saboda an kafa sharaɗin cewa mushrikai sun kafa sharaɗi, duk mutum ya musulunta ya zo wajen manzo Allah, dole manzo Allah zai mai da shi. Amma su in mutum ya ridda ya je ba da mai da shi ba. Kaga wannan a zahiri sai ka ɗauka kaskanci ne, amma ina, akwai hikima na Allah. Allah Hakim, Hakim. Wallahi wannan sulhu Hudaybiya shi ya jawo buɗe Makka ma aka ci Makka da yaƙi. Wannan abin condition ɗin da aka saka wajen treaty ɗin. Haka Allah na da hikima. Sai zama ɗaukakan da'awan nan ne wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mutane da yawa suka gane tauhidi, mutane da yawa suka san matsayin manzon Allah, suka san matsayin Allah. Amma da waɗansu da Allah da manzon su duk abu ɗaya ne ma. Yadda zaka nemi taimakon Allah, haka zaka nema wajen wa? Manzon Allah. Ba su bambancewa. Saboda ba san tauhidi ba. Na'am, malam.
To, bil munasaba, muna jin ka.
Yawwa, malam, to sai abin da yake sa ni farin ciki shi Ina da babban wa na uwan mu ɗaya uban mu.
Abin da ke sa ka farin ciki. Kana da babban wanka, uwanku ɗaya ubanku ɗaya, wato shaƙiƙinka ne.
Baya rayuwa a Bauchi.
Baya rayuwa a Bauchi.
Da wannan kadiyar ta taso.
Da wannan kadiya, wannan matsala ta taso.
Sai ya kira ni a waya.
Sai ya kira ka a waya.
Sai yake ce bayan Malam Idris Abdulaziz akwai wani Idris ya Bauchi? Nace masa a'a.
Ya ce bayan Idris Abdulaziz
Wani Malam Idris ya Bauchi don dama kafin.
Akwai wani Malam Idris a Bauchi?
Yana tambayin shi.
Wato da yana ɗauka biyu ne?
Sai yake kana.
Wato yana ɗauka Idris Abdulaziz biyu ne a Bauchi.
To me yake faruwa a Bauchi?
Yake cewa me yake faruwa a Bauchi? Kake ba abin da yake faruwa.
Kana da kan cewa ka ce ba a neman taimakon manzon Allah.
Eh, kace masa?
Ya ce ya ji wani magana.
Yawa, ya ce shi ya ji wani magana cewa na ce ba a neman taimakon manzon Allah.
To shi ma abin sai ya masa haka.
Shi ma abin sai masa haka haka, wato ya masa bambara kwai, bambara kwai.
To malam, kamar da kai ƙoƙarin fayyace mana wannan abu.
Fayyace wannan abun.
Sai na yi ƙoƙarin
Kai ƙoƙarin ka masa bayani yadda abun yake.
Ya yi ƙoƙarin ya yi jayayya.
Ya yi ƙoƙarin yi jayayya.
Masa bayani dalla.
Ka masa bayani dalla dalla, filla filla.
Sai ya rubuta mun message.
Sai rubuta maka aika message.
Sai ya ce mun Allah ya sa mu cika da imani.
Ya ce Allah sa mu cika da imani, amin.
Wallahi ba a yi sati ɗaya ba Allah ya karɓi rayuwar shi.
Allahu akbar. Ka gani ko? Ba a yi sati ba Allah ya karɓa. Kuma kaga alhamdulillah da bai musanta ba.
Cikin azumi kuma wallahi.
Bai musanta ba, ya ce Allah ya sa mu cika da imani. Wallahi da ya musanta, wallahi da ya kafurta. Wallahi da ya musanta da ya kafurta, da ya tafi wajen Allah matsayin kafiri. Domin duk wanda yadda wani yana taimako ba Allah ba akan abin da ba da shi Allah, wallahi kafiri ne. Kowa ya shi kafiri ne. Domin nema ma Allah abokin tarayya ne, shirka ne. Shirka kuma in ka yi nema ma Allah abokin tarayya da annabi ne da mala'iku ne, ka kafurta. Ko da waye ka nema ma Allah abokin tarayya, wallahi ka kafurta. Kaga da ke yana da rabo, bai karyata ba, sai ce Allah sa mu cika da imani. To Allah sa ya cika da imani. Ka gani ko? Yana dab da zai mutu bai sani ba, bai sani ba. Na'am.
Malam, a rubuce ya rubuta mun to.
A wace rubuta maka?
Daga wannan kalmar da ya rubuta.
Daga wannan kalmar da ya rubuta.
Bai yi ba.
Ko Ko full stop bai yi ba.
Ko full stop bai yi ba.
Ya ce Allah sa mu cika da imani.
Malam, wallahi kalmar da kaina da shi da ƙarshe kenan magana da shi.
Kalmar da aka yi na ƙarshe kenan.
Kwana 7 yana tsammani kafin ya rasu rabon mu da wannan magana. Amma wallahi ba mu sake magana da shi ba, iyaka kawai kalmar Allah ya sa mu cika.
Allah sa mu cika da imani. Ka gani ko?
Malam, kaga da wannan dalilin ba ta taso ba, ta yi wahala zai iya rasuwa bai ma san da wannan.
Bai ma san da ni ba, bai da bai san Allah haka ne, eh, da ba dai sani ba. Da zai mutu akan cewa manzon Allah ma yana taimako kamar yadda Allah yake, kuma wannan shirka ne, hada Allah da wani ne. Kuma shirka shine laifin da Allah ya ce bai gafartawa mai shi. Inna Allah
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta ma waɗanda suka masa shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika, yakan yi gafara ga abin da ba shirka ba in ka mutu kana ko baka tuba ba, kamar luwaɗi, kamar zina, wallahi ko ka mutu baka tuba, Allah ya ga dama zai gafarta maka. Sai yasa manzala da yake bayanin masu shiga aljanna, sai manzo Allah da yayi bayani, sai Abu Zarr Gifari yake ce, ya Rasulullah, shin mutum in yayi zina yayi sata zai shiga aljanna? Manzo Allah ce zai shiga. Abu Zarr ya sake maimaita, ya ce, ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata zai je aljanna. Abin ya daurewa Abu Zarr Gifari kai, ya sake ce, ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ko ya sata? Manzo Allah ce wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ko ya sata zai je aljanna, tunda ba shirka ba ne, ma duna zalika ne. A na huɗu sai manzo Allah ce kai, wa in ragiba anfu Abi Zarrin, wa in ragima anfu Abi Zarr, ko da Abu Zarr bai so ba sai ya je aljanna. To ka gani, ka duba girman zina, ka duba girman shan giya da sata, amma aka ce zai je aljanna, amma ban da shirka. Saboda haka nan ku guji shirka.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu man yushrik billahi, Allah ya ce yadda al'amarin yake, innahu man yushrik billahi, duk wanda ya hada Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa kwata kwata, har abada ba zai shiga aljanna ba. Kaji, an haramta masa ne. Kuma wa ma'awahun nar, tunda ba zai shiga aljanna ba, makomansa ina ne? Wuta. Sai Allah ya ƙara cewa wa malil zalimin min ansar, ai wa malil mushrikin, haka ma ta zuka faza su mushrikai ba su da mai taimako. Hakan nan mutane su nisanci shirka, hada Allah da wani.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
لئن أشركت To kun ji abin da Allah ya faɗa kan manzo Allah shi kansa mai duka ɗin wanda ya zo da musuluncin. Allah ya ce wa laqad uhiya ilaika, hakika kai manzon Allah annabi Muhammadu an maka wahayi, an maka wahayi, wa ila alladhina min qablika, kamar da aka yi wahayi ma sauran annabawa da suka zo gabaninka. Sai Allah ya masa gargaɗi ce to la in asharakta, in ka haɗa ni da wani, ka haɗa Allah da wani, la ya baɗanna amaluka, duk aikinka completely gaba ɗaya zai ɓaci. Kuma in aikinka ya ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, ka cikin yan wuta masu asara. Manzo Allah fa aka gaya masa haka. To ina ni, ina kai, ina wancan? In dai manzo Allah aka ce in yayi shirka aikinsa zai ɓaci, zai tafi wuta, ashe min babi aula duk wanda ya haɗa Allah da wani shi ma ya tafi wuta. An fahimci wannan? Allah ya raba mu da shirka. Suna daga cikin as-sab'u al-mubiqat, abubuwa bakwai masu halakarwa. Akwai ashirku billah, hada Allah da wani. Allah ka tsare mu. Wa amma man bakhila wastaghna. To.
فسنيسره لليسرى.
Man a'ta wattaqa kenan, wanda ya bada dukiya, ya ciyar fi sabilillahi, ya kuma zama mai takawa, ya gaskata kalmar tauhidi, fasanuyassirhu lil yusra. Allah ce da sannu wannan za mu hore masa rayuwa mai sauƙi duniya da lahira. Allah ka hore mana rayuwa mai sauƙi. To sai kishiyansa aka ce wa amma man bakila.
وأما من بخل واستغنى.
Amma wadda ya yi rowa, ya ƙi ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi, ya ƙi cire haƙƙin Allah a dukiyarsa kamar zakka, ya yi rowa, wastagana, kuma ya wadatu da abin da aka bashi, ba ruwansa nema wajen Allah, to wannan kan fasanu yassiruhu lil usra da
وكذب بالحسنى.
Shi kuma ya ƙaryata kalmar shahada, bai yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, wato kishiyan wancan kenan. Shi kuma fa
فسنيسره للعسرى.
Da sannu za mu hore masa hanyar rayuwa mai tsanani. Usra shine ashqa, ashqa, zai shiga rayuwa mai kunci duniya da lahira. An gane wannan? Allah ka tsare mu.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Yawwa, wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Allah ce dukiyar nan da muka bashi, yayi ɗagawa, ya wadatu da ita, har ya zanto bai kwaɗayin ya nuna Allah ne ya bashi, to dukiyarsa ba za ta wadatar da shi da komai ba. Iza taradda, lokacin da aka ɗauke shi, aka cincibe shi, aka ciwa cikin wuta, ya zama halakakke da shiga wuta, to a lokacin kan dukiyarsa ba ta masa amfani ba. Na farko ba zai ba da ita a cin hanci a karɓa ba, ba zai fansa da ita ba a karɓa ba. A'a, dukiya ba ta amfani in an saba ma Allah, ba ta amfani. Na'am, ci gaba.
إن علينا للهدى.
Yawwa, inna alaina lal huda. Allah ce shiriya tana ga Allah. An gane wannan? Allah ka shiryar da mu. Duk wanda kaga ya shirya, Allah ne ya shiryar da shi. Haka Allah ce inna alaina lal huda, lalle a kanmu yake Shiryar da wanda muka ga dama, wanda Allah ya ga dama shiryar shi. Allah ka sanya mu cikin wanda ka ga dama ka shiryar da mu da hikimanka, kamar yadda batarwa yana hannun Allah da hikimarsa. In ka ga ya shiryar da kai, akwai hikima. In ka ga ya batar da kai, akwai hikima. Saboda ya Allah ya san kowa, ya san na kirki, ya san na banza, ya san wanda zai da'a, ya san wanda ba zai da'a ba. Haka ne ya hukunta kowa bisa hikimarsa. An gane? Bi muktada hikimatihi. An gane wannan? Allah ya hukunta kowa da gwargwadon yadda hikiman Allah ta hukunta mutum. Yawa, dukkanmu na Allah ya san kowa kafin ya zo, ya san me za ka yi, ya san me za ka aikata, kai na kirki ne, kai na banza ne, kai mai da'a ne, kai ba mai da'a ba, Allah ya sani. Allah ya hukunta kowa gwargwadon hikimansa. An gane wannan? Tayyib.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Shikenan. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Na Allah ne shi kadai, ba na kowa ba fa, har annaba ba shigo nan ba. Al'amarin duniya da lahira na Allah ne shi kadai, shi ke tasarrufi, bai tarayya da wani, ko annaba ko mala'ika, ba su da hannu a ciki. Dare ya zo ya tafi, rana ta zo ta tafi, hukunci ran tashin kiyama, hisabi, sakamako, duk na Allah ne, bai tarayya da kowa ba. Su ma annaba ranar sai idanu, kowa ya zuba idanu mai da'ayi da shi. Sai za aka je wajen Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, Annabi Adam ba zai iya ba, Annabi Ibrahim, kowa ya ce nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina. Kowa bai sai daga kai ba, babu shi. Kenan wannan ta tabbata maka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wala Allah shi kadai ne duniya da lahira. Wa inna lana lal akhirata, Allah ce da farko da ƙarshe, bi mana da duniya da lahira gabaki ɗaya al'amarin na Allah ne, ba mai hannu a ciki, ba mai sa masa hannu, ba mai sa masa baki, sai yadda ya ga dama. Sai shi sa ranan in aka gama taro Allah da ce limanil mulkul yau. Duniya ta taru da tun daga Annabi Adam har zuwa na ƙarshen mu. Allah ya ce to ina mai mulki yau kuma? Akwai wanda ya mulki wani abu? Akwai mai sarauta yau? Wallahi tallahi ba mai iya magana. Duk sarakunan duniya, duk shugabannin duniya, daga na farkon su har zuwa na ƙarshen su, wallahi ba mai iya magana. Kai, ba wanda zai so ma a gan shi a rana, dai sun koyar da kansa ne, ba ya son a gan shi, ba da ce kai fito. Allah, kowa ya yi zugun yana jira mai da'ayi da shi, kowa yana jira. Maliki yawmiddin kenan, maliki sarkin sarakuna, wanda ya mallaki ranar sakamako. Ba duniya kuna ce akwai sarki wane, sarki wane ba? Wala ran tashin kiyama ba ko sunan babu, title din ma babu, ba magana sarkin wane. Kowa zai je ne a matsayin bawa da sunan da ubansa ya saka masa. Wallahi duk wani title, dan wanan Bauchi, dan wanan Katsina, dan wanan Kano, duk babu su. Wannan tarkucin sarautun duk babu su. Shi wanda ya baka sarautar ma, sarkin kaza, sarkin kaza din, wala bai sai je wajen Allah cewa shi sarki ba ne, bai isa ba. Illa atir rahman abda.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Allah ce in kullu ai ma in kullu ai ma kullu, in ɗin nan nafiya ce. In kullu man fis samawati wal ardi, Allah ce babu kowa a sama da ƙasa illa atir rahamani abda, zai zo wurin Allah ne a matsayin bawa. Wallahi shugaban ƙasa zai je wajen Allah a matsayin bawa, sarki ya je wajen matsayin Allah a bawa, annabawa su je wajen Allah a matsayin bayi, manzanni a matsayin bayi, mala'iku a matsayin bayi. Babu sa'a, ba mataimaki, ba kini, shi kaɗai ne yake a mulkinsa. Allah bai da aboki, bai da mataimaki. An gane wannan? Kowa dai je wajen Allah ne a matsayin bawa, ba ɗa ba, ba aboki ba, ba mataimaki ba, shi kaɗai yake a mulkinsa. Yawwa, da haka kowa ya shiga taitayinsa, ka daina nema ma Allah abokin tarayya. Allah ya wuce wannan. Ba shi da ɗa, ba shi da mata, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mataimaki.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wallahi yasa nake ganin ni a duniya ban ga kafiri da ya kafurci irin wani ɗan Tijjaniya ba. Duk kafiran duniya ne har yanzu ban ga kafiri irinsa ba. Ku tambaye ni me dalili.
Me dalili Allah?
Wallahi ni ban taɓa jin duk duniya wadda irin wannan kalma ta kafirci irin wannan ɗan Tijjaniyan ba. Kun san kalma da ya ce baba uban Allah Inyasi? Wai Inyasi ne uban Allah. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wakan tana nan tana yawo fa, tana nan kan social media. A Najeriya aka yi ta, a Kano. Tsinanne da ya sake yi kafiri sai wace rikon Allah, rikon da ka bema Inyasi, rikon da ka bema Allah, afuwan afuwan ya Barhama tuba yake. Wai Allah yana tuba wa Barhama. Barhama ya bema Allah rikon duniya, ya kasa riƙe ta. Ana irin walakanci. Ai mutanen nan wanda ya kokacin kafircin su, wallahi shi ma kafiri ne. A zuciyanka kawai kai kokonto ce a kafiri ne ba kafiri ba, wallahi ka zama kafiri. Kokonto kawai, shakka kafircin su, wallahi ka zama kafiri. Sai ka yi yaƙini kafirai ne masu irin wannan magana. Wallahi sai ka yi yaƙini cewa kafirai ne tukuna imanin ka ya tabbata. In ko za ka yi kokwanton imanin su, za ka kafircin su, to za ka kokwanton kafircin Abu Lahab da Abu Jahal. Za ka yi kokwanton kafircin su, ka ce anya Abu Lahab ko kafiri ne? Anya Abu Jahal ko kafiri ne? Anya Fir'auna ma ko kafiri ne? Za ka yi wannan kokwanton in dai kokwanton kafircin waɗannan, domin sun faɗi magana da Abu Lahab bai faɗa ba, Abu Jahal bai faɗa, Fir'auna bai faɗa ba. Fir'auna kawai cewa ya kira kansa Allah ne, amma bai nema ma Allah uba ba, bai nema masa ba. Ha, Allah ya sauwaka. Mu je mana, mu je karatu.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Na'am. Allah ce fa anzartukum naran talazza. Allah ce ina muku gargaɗi da wuta mai ci fal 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 fal, ita ce wutan jahannama. Ku tsorace ta, kar ku haɗa Allah da wani.
لا يصلاها إلا الأشقى.
La yaslaha illa, ba mai shiganta sai ɗan iska mai asara, shine ya shiga wannan wutan, kafiri shine zai shige ta. Allah ka tsare mu.
الذي كذب وتولى.
Yawa, wanda ya karyata Allah, ya karyata manzon Allah, ya juya baya, ya kafurce, ya ƙin imani, ya ƙin musulunci, to shine mai shiga wutan. Allah ka tsare mu.
وسيجنبها الأتقى.
To Allah ya sa mu ne.
Amin.
Amma mutanen kirki masu takawa su kan a'a, suna nesa da ita, nesa, ai can dai, ai can, ba ruwanmu da wuta. A ta je can, mu ba ruwanmu da ita insha Allah.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Yawa, shine mutumin kirki wanda ya ba da dukiyarsa ya kuma tsarkaka ga dukkan shirka. Wasu suka ce wannan aya ta sauka kan wane ne? Abubakar Siddiq. Ci gaba.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Wannan abin da yayi kuma na ciyar da dukiyar tsarkaka nan ba yayi ne don ya saka ma wani abin da wani ya masa ba, yayi don Allah ne. Ka san akwai abin da aka bayar don ka biya mutum sakamakon abin da ya maka. A'a, shi dukiyarsa da ya ciyar don Allah ya ciyar. To Allah ya sa mu ma mu ciyar don Allah, ba don an yi mana wani abu mu saka da kuɗi ba. Yawa, don Allah ne, khalisan liwajhillahi. Na'am.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Ga amsa ma ta zo. Illa ibtiga'a waji rabb, yayi ne don neman yardan Allah. Abubakar Siddiq ya ciyar da dukiyarsa, ya yanta bayi maza da mata wanda ake musu walakanci saboda musulunci, ya cire dukiyarsa ya yanta su, ya mai da su ƴaƴa kamar su Bilal bin Abi Rabahin da sauransu. To wannan duk yayi ne ibtiga'a wajhillah, don neman yardan Allah. An gane wannan? Tayyib.
ولسوف يرضى.
Da sannu kuma Allah zai yarda da shi. Allah mu ma ka yarda da mu. Mun zo ƙarshen wannan suratul Laili. Insha Allah za mu tashi suratul Duha idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Sai a karanta mana tambayoyi da ya sawwaka. Na'am. Amin. Amin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ya ce, malam, mutum ya halatta ya yi wa kansa dandatsa dai abin nan wai dan Yawa, wai dan ya bai da aure.
Na gane. Na gane. Haka bayani haka na gane.
Yawa, eh.
Haramun ne, mun karanta hadisi a nan, sahabbai sun so su yi, manzo Allah ya haramta musu. Yawa, ba daidai da mutum ya dantsa kansa kamar yadda ake dandatsa taure ba, haramun ne. Alaika bisiyam, ba ya kaje kai ta azumi ba.
Mata ma ce yana da fili haka na da ya mallaka, yana son ya sayar ya sa abin da ya samu a cikin kasuwancinsa, amma iyayensa sun ce kar ya sayar. Wai zai iya sayarwa ba tare da sanin su ba?
To, anta wa maluka li abika, da kai da dukiyanka duk mallakan babanka ne. In babanka ya baka shawara kar ka sayar, ka bi shawaransa. Tun da shi rashin sayarwan ba saba ma Allah ba ne. An gane, kamar da sayarwan ba saba ma Allah ba ne, amma ba so a saba ma iyaye akan abin da na duniya ba a so. Ka yi haƙuri. La'alla rashin sayarwan shi zai maka alheri. La'alla, tun da abu ne a ɓoye. Ni na san akwai wadda muke da alaƙa da shi. Lokacin da ya tashi dai sai da gurinsa, ma'aifiyarsa, ai ma'aifiya na ta hana shi, shi jika yake mata. Ya ƙi. Tai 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 kar ya sayar, ya ƙi. Ya tashi ya